Ne karo na uku da muka sami irin wannan taro. An yi a 2024, an yi a 2025, gashi kuma bana a 2026. Allah ya sa mun shaida wa'ancan guda biyun, kuma yanzu muna shaida wannan. Hakika duk abin da za ka yi wa ɗan adam, ba abin da ya fi kaman ka ba shi abinci. Idan ka ba mutum abinci, to sauran abubuwan bisa yardan Allah za su zo.
You are really doing the right thing for people of Kaduna State. On behalf of the great farmers of Kaduna State, I wish to congratulate you and to say thank you for this enormous task you have done, and to assure you, sir, that the product you have done, or what you have given us today, will be put in use for the purpose you are given.
Godiya mai girma gwamna, Allah ya saka da alkhairi. Muna ganin abubuwa, mun karɓa 2024, mun karɓa 25, ga 26 ma muna karɓa. Ubangiji Allah ya taya ka riko, Allah ya bada iko.
Ya rama biki da biki. Mai girma gwamna yana buƙatan ƙuri'an ku manoma don ku sa mashi ya ƙara zuwa cikin wannan aiki. Ina fatan Allah ya koma da manoma gida lafiya don su koma gona. Haka ma duk wanda suka zo da tawagan mai girma gwamna, Allah ka sa faɗin Allah ya kai mu, mun zo nan ne don mu taya shi murna ya ƙara komawa.
Ma Allah mai kowa mai komi godiya da ya raya mu kuma ya ba mu dama muka taru a wannan wuri na Murtala Square domin taya gwamna ƙaddamar da raba taki da tractors da sauran abubuwan implements na amfanin gona na wannan shekara. Muna gode ma Allah da ya ba mu gwamna a daidai wannan lokaci, kuma ina son na miƙa godiya ta musamman ga gwamna da wannan damuwa da yake da shi na al'umma, na kuma taimaka musu domin a ƙara sauƙaƙa al'amura saboda a samu amfanin gona mai amfani.
Ina so in samu wannan dama in yi magana cikin minti 3 da Hausa. Na farko, ina so in miƙa godiya na ga duk manyan baƙi da suka zo wannan wuri. Muna tare da tsohon gwamna Ramalan Yero, muna tare da mai ba shugaban ƙasa shawara ta harkan siyasa da wasu al'amura, Malam Ibrahim Kabir Masari. Muna tare da ministan gidaje na ƙasa baki ɗaya, wanda shi ma yana tare da mu a wannan wuri. Muna kuma tare da manya-manyan malamanmu da sarakunanmu, duk suna tare da mu a wannan wuri, da kuma manoma da suka zo daga ƙananan hukumomi guda 23 na jihar Kaduna. Kamar yadda kuka sani, a yau mun sake dawowa. Mun dawo ne mu raba trailer na fertilizer guda 500 ga manomanmu na jihar Kaduna kyauta. Kuma yana tsaya wannan wurin faɗi, duk faɗin Najeriya babu jihar da ta ba da taki ga manoma kyauta irin jihar Kaduna. An gaya min cewa ya kamata mu sai da takin nan ne a ƙananan farashi, wato idan mun saya a 56,000, mu sai da shi a 20,000. Na ce to manomin da kake so ka taimaka, ina ya ga 20,000? Ina ya ga 20,000? Idan muka mai da shi haka, manyan manoma za su dawo su sake sai da shi, su sai shi gaba ɗaya a huta. Saboda haka mu a jihar Kaduna ƙarfinmu da tattalin arzikinmu shine harkar noma.
Gwamnan na jihar Kaduna, Sanata Dr. Malam Uba Sani, ya kaddamar da rabon takin zamani ga manoma a daukacin faɗin jihar baki ɗaya a wani yunkuri na gwamnatin jihar na bunƙasa harkokin noma tare da ƙarfafa samar da wadataccen abinci. Da yake jawabi a yayin kaddamar da shirin, Gwamna Uba Sani ya bayyana cewa rabon takin na daga cikin tallafin da gwamnati ta ware na manoma domin rage musu nauyin tsadar kayan aikin gona da kuma ƙara yawan amfanin gona da ake samarwa. Gwamnan ya ce gwamnatin jihar Kaduna ta himmatu.
Wajen farfaɗo da fannin noma, kasancewar shi shine ginshiƙin tattalin arziki da kuma hanya mafi inganci wajen tabbatar da wadatuwar abinci ga al'ummar jihar. Gwamnan ya kuma ƙara da cewa shirin zai baiwa manoma damar samun takin zamani a kan lokaci, lamarin da zai taimaka wajen inganta noma, ƙara samar da yawan amfanin gona da kayan abinci wanda ake nomawa, tare da sauƙaƙawa manoma gudanar da ayyukansu na yau da kullum a dukkanin ƙananan hukumomin jihar baki ɗaya. Sanata Dr. Uba Sani ya kuma kira ga waɗanda za su amfana da shirin da su yi amfani da takin yadda ya kamata domin cimma manufar da aka samar da shi domin su, wato ƙara yawan amfanin gona da tare da tabbatar da isasshen abinci a ɗaukacin faɗin jihar. Shirin rabon takin zamanin daina daga cikin tsare-tsaren gwamnatin jihar Kaduna na tallafawa manoma bunƙasa tattalin arziki da ma batun tabbatar da wadatar abinci a ɗaukacin faɗin jihar baki ɗaya. Daga jihar Kaduna, Yusuf Jibril Zizo, Bakandamiya TV.